Littafi Mugun Maƙoci, kashi na shida, rubutawa Sodangi. Take ya fice da sauri ɗakin da aka kwantar da Nabiha ya shiga, inda aka sa mata ƙarin ruwa da allura, inda ya fito, ita kuma tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Alhamdulillah, alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafin Mugun Maƙoci kashi na biyar, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin Mugun Maƙoci kashi na shida kuma kashi na ƙarshe, za mu ƙarisa abin da ya rage a cikin labarin namu. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza ne mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa ai sauraro lafiya. Haka zalika kuma wannan littafi mai taken Mugun Maƙoci kyautarwa, sadaukarwa, barka da sallah ne ga ɗaukacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Muna muku barka da sallah, ga goron sallanku daga Taskar Ɗan Hamza. So don haka mu ma muna jiran namu barka da sallan ɗin. Mu je zuwa domin ƙarisa abin da ya rage. Awanni 4 tana ɗauka, ta ɗauka kai tana bacci, inda Abba ma ya iso asibitin a gigice suka ci gaba da kokawa akan duk wanda ya gansu a wannan yanayi sai ya tausaya musu. A hankali bayan awanni 4n da ta ɗauka ta fara buɗe idanunta kafin ta ƙara ware su da kyau tana musu kallo. Kallon ummanta ta yi tamkar wacce take so ta tuno wani abu ko kuma ta gano wani abu a fiskan umman nata. Hannunta umma ta riƙe da ƙarfi tare da rintsa idonta, daga gani ka san tana shan azaba. Fuskanta umma ta kalla, ta ƙare mata kallo, ta daure ta ce, Nabiha, ciki a gare ki? Ciki gare ki, Nabiha. Da ƙarfi Nabiha ta rintsa idanunta, hawaye yana zuba a fuskanta. Umma, ki gafarce ni, ki yafe mini umma. Jikina bani ni dai nawa kwanan ya riga ya ƙare. Bana jin zan yi tsawon rai a wannan rayuwar. Umma, ku yafe mini. Daga nan ta fara ba su labari tun daga ranar da Abban Abdul ya mata fyaɗe har abin da ya rinƙa biyowa baya, wanda ganin shi take tamkar a mafarki. Bata ɓoye musu komai ba, bata rage musu komai ba, sai da ta zayyana musu a baki ɗaya. A ƙarshe ta ƙarisa bayaninta da kuka. Babu mai rarrashin wani, baki ɗayansu kuka suke yi. Ku yi haƙuri umma, ku daina zub da hawayenku a kaina, ku gafarce ni. Na san na ci amanar ku, na ci amanar ku, na cuce ku, na cuci kaina, na ci amanar kaina. Na lalata tarbiyyan da kuka yi mini. Tabbas na san rayuwata ta zo ƙarshe. Ku taya ni da addu'ar Allah ya gafarta min, ya yafe min kurakuraina. Na sani cewa ni ɗin mai babban laifi ne a gurin Ubangijina, amma kuma umma ina ji zuciyata da jikina ina jin ta saƙayo, ba ni da wani damuwa a yanzu. Idan na yi duba da zaluncin da maƙwabcinmu ya yi mini, wadda zan iya kiran shi da mugun maƙoci, ya yi mini zalunci mafi muni a rayuwa, ya zalunce ni, ya bar muku babban miki tabon da a rayuwarku har abada ba za ku mance da shi ba, wanda mutane za su iya kallon ku da shi. Don ni dai na sani daga wannan wurin da nake kwancen ba zan tashi ba. Rayuwata ta zo ƙarshe. Na gama jin hakan a jikina, kwanana ya ƙare. Ina mai neman gafara da yafiyanku Allah. Don Allah ku yafe min, ku gafarta mini. Ku roƙa mini Nabil ya gafarta mini, saboda na ɓata mai da yawa, na zalunce shi da yawa. Wata nurse ce ta shigo tare da cewar, mama da Allah ku bata waje ta huta, ba a son majinyaci da hayaniya. Jiki a sanye suka fice. Nabiha ta bi su da kallo tana zub da hawaye. Abdullahi, ka je ka sanar da azzalumin mutumin nan abin da ke tafiya, domin yana da haƙƙin sanin hakan tun da cikinsa ne. Abba, dan Allah ku ƙyale wannan matsiyacin, mu yi mata addu'ar samun lafiya kawai. Abdullahi, ba na son kana mini jayayya ko kuma mini musu idan na ce maka ga abin da za a yi. Ba na so in faɗi ka faɗi, ka yi abin da nake na sa ka kawai.
A fusace ya fice ba tare da ya ƙara magana ba don cika umarnin iyayen nashi. Kai tsaye gidan Abban Abdul ya nufa, ya ƙwala sallama sau uku kafin ya fito. Lafiya kake ta sallama a wannan lokaci? Baka san dare yayi bane? Yanzu lokacin hutun bawa ne. Mugun tsaki ya ja inda ya masa wani mugun kallo ya ce, ba zuwan kaina ne ba, aiko ne aka yi, saboda kai kanka ka san babu abin da zai kawo ni wannan ƙazamin gidan naka, wadda da shi da kabari duk ɗaya a wurina. Matarka da take gidanmu tana ɗauke da ciki na tsawon wata 6, kuma yanzu haka tana kwance a asibiti FMC. Don haka Abba ne ya ce in zo in sanar da kai, ka zo ka shaida da kanka. A gigice soma faɗin, ba na son zancen banza, zancen wofi. Ina da wata mata a gidanku ne? Murmushin takaici ya ce, kana da ita mana, tunda ka ha'ince mu ka maida ta tamkar matarka ta sunna. Ka riga ka ci amanar mu, ka ci amanar maƙotaka, ka yaudari kanka da iyayenta, ka zalunce ta, ka tozartar da iyayenta, ka tozartar da ita, ka jefa ta a masifa, ka yi watsi da amanar Allah da kuma dokokinsa, ka zalunci haƙƙin maƙotaka. Jikin Abdullahi, wai Abban Abdul ya yi sanyi inda ya tabbatar da asirinsa ne yake shirin tonuwa a idon duniya. Don haka cikin sanyin murya ya ce, ku gafarce ni don Allah, sharrin shaiɗan ne, kanka ake ji yanzu kan. Daga haka ya gaba abinsa. Abba, barin wannan cikin a jikin Nabihat yana nufin tonuwan asirinmu. Matata za ta san halin da ake ciki, tana iya tafiya ta bar ni da yaran nan, ya zan yi da su? Yarana za su iya yi mini kallon mara adalci, mutane za su mini kallon wulaƙanci, wulaƙantacce mara adalci. Yarana za su taso da wannan baƙin fentin nawa dai shafe su. Abba, ku mini alfarma a cire cikin nan, wallahi tallahi ba abin da zai faru. A cire wannan cikin ɗin, insha Allahu Nabihat za ta samu lafiya. Na yi alkawari zan aure ta matuƙar aka cire cikin nan. Wallahi tallahi zan kula da ita, zan zamo miji na gari a gare ta. Don girman Allah Abba, ku taimake ni. Ya ƙara maganarsa haɗi da fashewa da kuka yana musu magiya. Jikinsa ya yi sanyi ba kaɗan ba, amma banda Abdullahi da ya ƙara cika da shi, bai san ma lokacin da ya ɗora masa wani uban ashar ba cike da takaici na baƙin ciki. Yanzu dai ka tabbata mugun azzalumi, babu matsala, za a iya cire cikin ba tare da komai ya faru ba. Wallahi Abba, babu abin da zai faru, kuma na muku alkawari zan aure ta. A haka ya nasarar shawo kansu, aka tattare su zuwa wani asibiti, saboda wannan asibiti ba su zubar da ciki. Yana da nisa, can cikin wani lungu suka isa. Cikin nasara suka tadda wani tantirin tsinannen likita wadda aikin shi kenan shi kuma zubar da ciki. Wani ɗan ƙaramin ɗaki ya nuna wa Abban Abdul, ya ce ya shigar da Nabiha ciki domin a can za a yi aikin ɗin. Nan aka shigar da ita. Akan wani gado ɗora ta wadda ake tiyata a kai, ya fice daga ɗakin. Hawaye ne ke gudu bisa fuskar Nabiha, tana tausaya wa kanta. Ba ta da bakin magana. A haka tsinannen likitan ya shigo bayan Abban Abdul ya cike masa kuɗinsa mai uban yawa. Murmushi ya fara mata haɗi da faɗin, ‘'yan mata, kwantar da hankalinki, za mu yi nasarar aiki in kin ba da haɗin kai. Wani ƙarfe ya ɗauko mai kama da abin da ake matsa takarda da shi, inda ya zo gabanta ya ce, wannan ƙarfen da shi za a buɗe gabanki, a buɗe mahaifanki. Ina mai roƙonka da ka dubi girman Allah, kar ka yi min wannan aiki. Ba na so, kada ka cire min cikin da ke jikina, ina son abina. Ku ƙyale ni da halin da nake ciki kaɗai ya ishe ni. Magiya take masa haɗi da roƙonsu, a dole shi kuma wai sai ya cire cikin. Tunda haka kika amince, ai tunda har aka kawo ki asibitin nan, to kin amince ne. In dai ba baƙin ciki kike so ki min da kuɗin da zai zo mini ba, ki haƙuri kawai, ki bani haɗin kai. Kin ga yanzu gabanki a bushe yake, saboda haka idan na saka masa ƙarfen nan za ki ji zafi. Don haka kafin in saka ƙarfen zan kwanta da ke tukunna, saboda ruwa ya zo gabanki, wajen zai ɗan yi danshi danshi. Kin ga za mu yi aikin ba tare da kin ji zafi ba kenan, kin fahimce ni? Tabbas kai ɗin nan ka cika la'ananne kuma tsinanne mara tsoron Allah. A halin da nake cikin nan kaɗai ba za ka bar ni da haka ba, sai ka yi min wannan abu. Ka ƙara neman wani abu a gona bayan kuma ka ce kuɗi aka biya ka. Tabbas Allah ba zai taɓa ƙyale la'anannu irin ka ba. Marin da ya saukar mata a baki ne ya sa ta ta sake ƙara da muryarta, wanda ba wani fita sosai yake ba, ko ɗakin bai fita ba. Sun dan dai ji hayaniyan ƙarar ihun nan nata.
Amma a tsammaninsa aikin da ake yi ne. Nan fa likitan nan ya fara ƙaƙaba mata wannan ƙarfe bayan ya saka ƙafar safar hannu, sai da kuma ya kwanta da ita yadda ya buƙata. Salati da ihu kawai take yi, inda tana sanar da Ubangijinta halin da take ciki. A haka ya yi nasarar yi mata aiki na cire cikin da ke jikinta ba tare da ya samu wani matsala ba. Wannan shafi da zan shiga kuma shafin nan shine na ƙarshe, haka zalika kuma sadaukarwa ne ga duk wani mai sauraron littafin Hausa. Sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi ya kuma sa a yi aiki da abin da ake sauraro. Sai kuma abu na ƙarshe wadda zan iya cewa sai Allah ya haɗa mu a littafi na gaba da yardan Allah. Allah ka bar mu da masoyanmu na gaskiya masu ƙaunar mu don Allah. Kifi na ganin ka mai jar koma gare ku ko kuma 'yan zaman sa ido da gulma. Kuma babu abin da zan iya ce muku sai dai waɗanda za ku zauna kuna ta gulma da yamuɗiɗi a kan ɗan Hamza. Ba shi da aikin yi sai karatun littafi ko? To ko ina littafin da kuka karanta? Ban san meye matsalar ku da ɗan Hamzan ba a rayuwa, ba ma shi kaɗai ba da masu karatun littafin. Ban san meye damuwanku ba. Ita fa rayuwa da ka ganta nan, baiwa da kuma hikimar Ubangiji tana nan birjik da buwayensa. Kai da kake zagi, ina da yaƙini Allah bai baka basiran da zaka yi hakan ba ne, ko kuma fasahar da zaka karanta. To menene ne, me abin tada hankali akan abin da ba za ka iya saya da kuɗi ba? Ko kuwa, mai yiwuwa ba ku da ilimin da za ku karanta ne, ko da gashi a rubutun. Haka zalika kuma na tabbata ba kowa ne za a ba shi labari layi uku kaɗai a ce ya mai da shi cikakken labarin da zai ba da abin da ake buƙata ba. To koma dai menene, ina so ku sani ba kowane mutum ba ne za a ɗauki labari a bashi don ya karanta, sai wadda aka san cewa zai iya kuma ya cancanta. Ba ƙaramin abu ba ne a baka labari a dunƙule a ce ka isar da shi ga al'umma, ka fayyace shi yadda zai ja hankalinsu kuma su nishaɗantu su wa'azantu. Duba da la'akari da wannan, ina so ku gane cewa ɗan Hamza ya riga ya muku nisan da ba za ku taɓa kamo shi da gulma da munafurci haɗi da baƙin ciki da hasadan da kuka sa a gabanku ba. Duk mai irin wannan hali babu inda zai je a rayuwa. Ina so ku sani cewa mutane masu muhimmanci da daraja su ne suke ba wa ɗan Hamza labari domin ya isar da shi ga masu daraja. Ba kowane irin labari ɗan Hamza yake karɓa ba. Abu na ƙarshe da zan tunatar da ku shine ɗan Hamza baya nufin kowa da sharri. Na yi kuma labarai da dama. Haka zalika kuma sun nishaɗantar, sun faɗakar, sun wa'azantar. Ko a nan na tsaya, alhamdulillah, sun samu karɓuwa. Saƙona ya isa inda nake buƙata. Sai dai in ce masha Allah. Saboda haka ina so ku fahimci wani abu a rayuwa, don Allah, don soyayyar ku ga annabin rahama. Ku yi harkan ku, ni ma na yi nawa harkan. Don Allah ku yi harkan ku, harkan da ke gaban ku, ni ma na yi nawa. Hanyar biri daban, hanyar kada daban, hanyar jirgi daban, na mota daban. So don haka waɗanda na yi da su sun san kansu, duk wanda kuma ya tsarguto da shi nake. Na yi magana ne na hannunka mai sanda saboda ku san da cewa maganganun da kuke suna dawowa kunne na. So don haka na gama, sai dai in ce alhamdulillah. Jinin Katsinawa nake, ɗa agun Hamza da Amina, jika agun Bello da Hauwa'u, haka zalika kuma jika agun Abdulkadir da Aisha. Jinin Katsinawa nake, ba na tsoron uban kowa. Mahaliccina shine abin tsoro, ba ku ba. Saboda ba ku da wuta, ba ku da aljanna. Ba na neman komai a gurin wani abin halitta. So don haka ba sai an kai da nisa ba, ba haka lamarin yake ba. Ƙarshe dai, ba ƙaramin azaba Nabiha ta sha ba, ta wahala iya wahala, ta fice daga hayyacinta tun tana shaida mutane har ta daina shaida su.
Ana haka jini ya ɓalle mata. Hankalin likita ya tashi, ya kira su. Su Umma a kiɗime suka shigo, ran kuka suke dukansu, babu mai rarrashin ɗan uwansa, duk su ruɗe. A haka abban Abdul ya sake ɗaukan su zuwa asibitin, kuɗi mai tsada ya biya, inda ana zuwa aka yi hoton mahaifanta, aka ba ta gado. Bayan an yi hoto ne aka tabbatar musu da akwai wani wurin da aka yanke a mahaifan wajen ƙwaƙule cikin da ke ciki, shine ya kawo dalilin zubar jinin nan. Likitoci sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin sun tsaida jinin, amma hakan ya gagara. Da ƙyar da siɗin goshi, cikin hukuncin Ubangiji suka yi nasarar tsayar da jini ya tsaya tak. Nan fa aka nemi jinin da za a ƙara mata, aka soma mata ƙarin jini. Bayan an samu jini, abin al'ajabi shine ana ƙara mata jini yake tsiyayewa. Kwanaki 3 aka yi ana ta fama da ita, abin da sai ci gaba da yake. Kasancewar Nabihat ba mai tsawon kwana ba ne, a cikin kwana ukun nan ana sa mata jini yana zubewa, a na ukun ne Allah mai kowa mai komai ya amshi rayuwarta. Iyakar nata rayuwar kenan. Iyayen Nabihat sun yi mugun gigita, sun yi kuka, sun kiɗime. A take uwar ta yanke jiki ta faɗi a ƙasa. Nan fa Abdul ya zame jiki, abban Abdul ya zame jiki ya gudu. Ai a take ya zame jiki ya je biya kuɗin da aka yi ciniki na asibiti, ya gudu ya bar asibitin ɗin. Nan Abdullahi ya kai ƙara wurin 'yan sanda, inda suka je suka yi nasarar kamo shi. Ana zuwa station ya ƙaryata zancen, ya ce babu wata shaida da za su ba da ta cewa shi ne ya yi abin da zai yi, saboda ba banda abin arzikin da yake haɗa su, babu abin da ya shiga tsakanin shi da su. Nabihat kuma ya ɗauke ta kaman ƙanwar shi ta jini ne, ba abin da baya mata, shi ne kawai. Abokanan shi ne suka je suka yi belin shi, inda aka kashe kes ɗin bayan sun ba da kuɗi akan cewa ba wani abu, ƙazafi suka mishi. Kafin a yi haka magana ta riga ta gama bazewa a gari na abin da ya faru, tun daga kan fyaɗen da ya mata har zuwa cikin da ya mata da kuma sanadiyar mutuwanta. Ana zaman makokinta, Najib da abokin abban Abdul dukansu kuwa nan fa kukan shi da momi ya zayyana musu duk abin da ke faruwa dangane da asirin da abban Abdul ya yi musu. Bai rage musu komai ba, babu wanda ya kula shi, ya ƙaraci surutun shi, ya tashi ya tafi ya bar su. Wannan takaitacce kenan. Bayan kwana 3 da mutuwar Nabiha, dangin baban Nabil suka zo suka ja musu Allah ya isa, haɗi da karɓe kuɗinsu da kayan aurensu, inda Nabil ya ce su bar musu kawai, in suka kalli kayan su kaɗai ma kayan ya isa sa su dana sani. A yanzu haka uwarsu ta kasa samun lafiya. Gashi duk lokacin da ta kalli setin kayan auren Nabiha sai ta zub da ƙwalla. Ga alaƙa da ta yanke tsakanin gidajen biyu, inda Anti Fauziya ta goyi bayan mijinta. Ta musu tijara ba kaɗan kaɗan ba, ta yi musu gori da rashin mutunci kala kala. Sanadiyar haka hawan jini ya kama mahaifinta. Uwar kuma ko unguwa yanzu ba ta fita saboda yadda ake nuna ta, kowa na faɗin abin da suka aikata. Ni dai ɗan Hamza ba abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya sa mu dace, kuma a nan nake cewar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine takaitaccen ƙarshen labarin rayuwar Nabihat, wanda dai Nabihat kan Allah ya karɓi abinsa. Sai dai mu yi mata fatan dacewa da rahamar Ubangiji. Na gode wa Allah da ya bani ikon kammala wannan ɗan labari. Sai dai na ce inda na yi kuskure Ubangiji Allah ya gafarta min, inda na yi daidai kuma Allah ka rubuta min ladan hakan. Wallahi tallahi wannan labari labari ne da ya faru da gaske. Duka duka a halin yanzu bai fi watanni ba kenan da rasuwar Nabihat, sai dai mu ce Allah ya ji kanta ya sa ta huta. Amin summa amin. A ranar da wannan labarin ya zo a dunƙule, an so a yi shi a matsayin labari, amma saboda wasu dalilai ya sa aka ba da shi a labarin yadda ya zo a yadda yake. Labarin ya yi matuƙar taɓa ni ɗin ma, duba da yanayin da yadda labarin ya zo. Abu uku ne ya sanadiyar faruwan hakan, wanda kuma duka ukun ɗin mafi akasari iyaye a yanzu suna fama da wannan matsala. Don haka sai dai kawai in ce don Allah iyaye mu kiyaye, mu sa ido akan 'ya'yanmu, domin kuwa 'Ya'ya amana ne a gare ku, Allah ya baku. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Abu ukun da ya faru don ya faruwar hakan, na farko shine kwaɗayi, na biyu kuma sakaci, na ukun kuma rashin tawakkali, ko kuma in ce rashin yarda da ƙaddaran da Allah ya ɗora maka. Haka zalika kuma wannan littafi tukuici ne ga matana. Sai dai kawai in ce Allah Ubangiji ya sa ya isar da saƙon da muke fatan isarwa a cikin wannan labari. Babu dai abin da zan ce. To da farko dai ina mai ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani damar fara wannan labari kuma na gama shi lafiya. Darussan da ke ciki Allah ya bamu ikon amfani da su, akasin hakan kuma ya yafe mana kurakuranmu, ya ƙara shiryar da mu bisa tafarki madaidaiciya. Firdausi Muhammad Sodangi ta kawo labarin kamar yadda aka bata shi. Labarin mugun maƙoci. Labarin ya saka jama'a da dama cikin halin jimami da tausayi, wasu har da zub da hawaye. Da farko dai, kafin mu ci gaba da wannan ɗan takaitaccen bayanin, wane ne maƙoci a addinin Musulunci? Maƙotaka dai Allah ke haɗa ta ta dalilin zama a waje ɗaya a tsakanin musulmai, ko in ce musulmi da musulma, ko kuma tsakanin musulmi da kafiri. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gyara mana a cikin hadisi ingantacce, gida 40 daga dama, haka zalika gida 40 daga hagu, to duk maƙotaka ne. 40 daga gabas, 40 daga yammaci, wannan maƙotakan duk maƙwabtanka ne. Maƙotaka abu ce da Allah ya ɗora mana haƙoƙi masu mugun nauyi da ɗimbin yawa a addinin Musulunci, wadda Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin su dalla-dalla a cikin ingantattun hadisai. Idan muka yi duba da kyau kenan, kun ga maƙotaka ba kalmar wasa ba ce. Kalma ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da mu zauna akan hukuncin da addini ya yanke mana, sannan mu yi mu'amala yadda Annabin rahama ya koyar da mu. Amma abin takaici, a halin yanzu maƙotaka na son zama tashin hankali, musamman idan ma ka haɗu da mugun maƙoci wadda baya tsoron Allah, bai san haƙƙin addinin shi ba. Haka zalika labarai ga sunan kala-kala da suka ba da matsaloli kan maƙotaka, tun ana gulma da munafurci zuwa rashin zaman lafiya, 'yan sace-sace, ƙananan maganganu, waɗanda har ya kai mu lokacin da maƙoci baya kau da idonsa kan zuri'ar maƙocinsa. Labari dai gashi da gaske da suka sha faruwa da dama, ko kuma in ce suke kan faruwa, na maƙoci ya yi wa ɗiyar maƙocinsa fyaɗe ƙarama, ko kuma maƙoci ya yi wa ɗiyar maƙocinsa budurwa fyaɗe, ko kuma maƙoci na neman matar maƙocinsa. Ga su nan dai ire-iren waɗannan bila adadin. Idan mutum yana nan, in baya sauraron rediyo ma, yana kallon TV zai gani, in baya kallon TV akwai karatun jaridu ana nan, ko kuma ga su nan abubuwa da dama da dama, ko a bakin masu sauraron rediyo zai ji mutanenmu. Idan muka yi duba da kyau za mu fahimci abubuwan nan. Don Allah, ina ma za mu kula da abubuwa da dama. Ina bawa zai je da haƙƙi 10 da 20 da ke kan shi, haƙƙin maƙotaka, haƙƙin lalata yaran mutane ta hanyar fyaɗe ko zina, mata masu maɗigo, mata masu lalata yaran maƙotansu ta hanyar maɗigo, ko kuma matan mutane ta hanyar maɗigo, shirka. Ina mutum zai kai waɗannan manya-manyan zunuban? Haba jama'a, rashin tsoron Allah namu har ya kai haka? Yanzu maƙotaka ta zamo abin tsoro, musamman a sabon waje, saboda kowa yana ɗari-ɗari da ɗan uwansa. Baka san irin mugun maƙocin da kake zaune da shi ba. Kun ga kenan mugun halin mutanenmu yana son ya kawo mana naƙasu a cikin mu'amalar mu ta yau da kullum da kuma maƙotarmu, kamar yadda addini ya shimfiɗa mana. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya ba mu ikon zama da maƙotanmu lafiya tare da fitar da haƙƙinsu a addinin Musulunci.
Abu na gaba da zan yi fashin baki a kai, wato sakacin iyaye. Jama'a, mu sani ba, mu san cewa akwai ƙaddara a rayuwa mai kyau da kuma akasinta. Amma sometimes matsalolin da suke faruwa sakacinmu ne yake jawo mana wasu, yake ja mana wasu ibtila'in ne. Idan muka duba da kyau, abin da ya sa na ce sakaci a nan, fi sabilillahi, ta ya za a yi kina matsayin uwa ki bar yarinya ƙatuwan budurwa tana shiga maƙota anyhow, babu dangin iya bare na baba? Ta mai da gida kamar gidan ubanta, tana abin da ta ga dama a gida. Duk gilma wanda za ta yi, idon mai gidan yana kanta. Kuma ga ta nan cikakkiyar budurwa. Wallahi ya kamata mu farga mu gane daga wannan baccin da muke, saboda yanzu wannan abin ya zamo mana ruwan dare, ko kuma in ce ɗabi'a. Tsabar ƙiuya da mugun son jiki, ba mu iya kula da gidajenmu, wai sai dai mu nemo 'ya'yan maƙwabta su zo suna mana bauta. Wadda idan aka haɗu da miji irin baban Abdul, to ɓarnan da za a aikata ba zai taɓa misaltuwa ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce inda yake cewa idan mace da namiji suka keɓe, to na ukun su shaiɗan ne. So don haka maganin kar a yi kar a fara. A zamaninmu na yanzu, yanda zina ta zamo ruwan dare, ta zamo abin ado, ko ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya ne, bai kamata a ce kuna abin da ba haka ba, bare har a bar ku a gida. Bare kuma ke ƙatuwar mata ki bar mijinki zabgege lafiyayye da wata a gida, ko saboda gudun ruɗin shaiɗan. Ya kamata a kiyaye da wannan matsalar. Allah ya kawo mu wani irin zamani ne da za ku ga namiji na amfani da ‘ya'yan yayan shi ko kuma ‘ya'yan ƙanwarsa a gida ɗaya, ko kuma matar gida da ‘yar aiki, sai dai mu ce wa iyazu billah, ko kuma mai gida da ‘yar aikin shi, balle kuma ‘ya'yan maƙota wadda ba su da wani alaƙa da ita sai dai maƙotaka. Amma a wani gefe, idan muka yi duba da kyau, ba komai ya kawo haka ba sai kwaɗayi na iyaye, wanda yanzu da babu wadatar zuci, kwaɗayi ta yi mana katutu. Babu ruwansu da saka ido akan harkan 'ya'yansu. Wasu ma sai ka ga har kwana 'ya'yan suke a gidajen maƙota ba tare da sun damu ko kuma sun yi bincike ya lamarin yake ba. To ko da mijin ba ɗan iska ba ne, wata daga nan za ta fara yawo tana bin maza tare da kawo samari barkatai don ta samu dama ne da lasisin fita yadda ranta yake so. Ba komai ya bata daman ba ko sai gidan iyayenta da ta bari take kwana wani wuri. Alhamdulillah. Ya kamata iyaye mu riƙa sa ido akan 'ya'yanmu da 'ya'yan maƙotanmu, har ma da 'ya'yan maƙotanmu ɗin, amma ba wai sa ido irin na gulma da munafurci ko kuma na shashanci ba, sa ido irin na tarbiyya, don sanin da waye da waye da waɗansu kalar mutane ‘ya'yanmu da ‘ya'yan maƙotanmu suke mu'amala da su. Yaya tarbiyyansu? Shin kin yaba da hankali da tarbiyyansu? Na farko kenan. Abu na gaba kuma, sakaci irin na Anti Fauziya. Ta yaya kina matan aure, yaranki har uku, amma za ki sakar wa budurwa ɗiyar maƙota gidanki saboda sakarci da shashanci, komai ita za ta miki? Ai dama ƙarshen alewa ƙasa. Ƙiuya da rashin tashi a yi aiki a mora shi ya jefa wannan iftila'in ɗin wadda bai ba shi da kyau a gidan aure. Abu ne mai sauƙi a yi miki kishiya muddin kika kasance haka. Abu ne da ba zai ji daɗi ba, mijinki dole hankalin shi zai tashi ya koma laluben 'ya'yan mutane ko kuma 'ya'yan banza a waje. Sai kuma sun fita aiki da shegen gantali. Shi ma ya hana su kula da gida saboda aikin da suke yi. Sai dai a bar wa 'yar aiki ta rinƙa kula da gida ko kuma 'yar maƙota kamar yadda ya faru a nan. Wannan ma babban kuskure ne da ya kamata mu yi wa kanmu faɗa mu gyara, da fulanin da yadda za mu yi akan fita aiki da kuma bautan aurenmu. Mu mata, to ku mata, babu abin da zai gagare ku in har za ku tsara hakan ɗin. Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu da kuma kanmu da yaranmu da 'ya'yan mutane da kuma na maƙota da kuma sauran 'yan uwa da tarbiyya irin ta addinin Islama.
Abu na gaba kuma da zan yi bayani a kai shine wato asiri. Wai saboda lalacewa da taɓarɓarewa sai ka ga wai namiji da neman asiri saboda biyan buƙatar shi ta duniya akan wata ya mace. Biyan buƙatar ma wai ita ce ta zina. Lalacewa har ta kai haka saboda ka lalata innocent girl wadda za ka yi amfani da hakan da kuma kulle bakin iyayenta don ka ragargaji rayuwarta kawai ka sha ni'imanta da ragargazanta. Tsabar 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 baban Abdul tantirin jahili ne mai siffan yan wuta a duniya. Tun a duniya zinan ma bata ishe shi ba, sai ya je ya yi zunubin da Allah ya ce baya yafewa, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: lallai bana yafe ma wanda ya shirka, amma zan yafe ma wani hakan ɗin wanda na so. Zan yafe ma wani haka. Ku fahimci wannan zancen fa. Lallai bana yafe ma wanda ya yi shirka, amma ina yafe ma wani hakan ga wadda na so daga cikin bayina. Takaitacce, Allah baya yafe wa wadda ya shirka. Shirka kala-kala ce, to amma dai akwai shirkan da ita daban ne. Zai kuma iya yafewa ga wasu zunuban ga wanda ya so cikin bayinsa. Azzalumi shine wanda zai je ya yi asiri ya kuma haɗa har ma da matan shi da iyayen shi da maƙota, ya rufe musu baki don ya ci gaba da amfani da ‘yarsu. Matar shi ya juya mata ƙwaƙwalwa, she is too blind, bare ta ga gaskiyan. Su kuma lokacin da gaskiyar ta bayyana ba su da wata shaida, saboda tun fyaɗe na farko da ya yi ba su kai wurin hukuma ba, saboda ya riga ya kulle bakinsu. Ciki kuma ba mu da yadda za mu iya hakan ɗin da za a iya yi wa abin da ke cikin gwaji, bare har a sanya abu yake, saboda sanin gaskiyar waye uban, ko kuma wadda zai tsaya musu a matsayinsu na talakawa masu neman abin da za su ci, wa zai tsaya musu akan wannan lamari. Babban illan ma da rashin shaida ɗin, gashi matar shi ma bata yadda ba, bare har a samu daman da ake buƙata, ta goyi bayan mijinta. Wasu za su san hakan bai yi ba. Wasu kuma mutane na san za su ce, to me yasa ba a yi ƙaran shi ko kuma hukuma ta hukunta shi ba har sai da ta mutu, ko kuma ba a yi ƙaran shi an ɗau mataki ba? To ku fahimci yanayin da ƙasar mu take ciki. A wannan ƙasa tamu shi talaka ba shi da galihu ko kuma gata, ba shi da wani gata ko galihu, sannan kuma wasu mutane suna saman doka. Idan muka yi duba da kyau, some people are still above the law. Hakikanin gaskiya wannan zancen haka yake, wasu suna sama da doka. So, abin da nake so mu gane a nan, wata shari'ar sai a lahira kawai, saboda baka da shaidu a nan duniya, baka da hujja a nan duniya. Ubangiji shi kuma yana nan ya tara maka shaidu daga komai da komai, cikin shaidun kuma akwai Raƙibu da Atidu. Su ne suke rubuta komai da komai. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙan Nabihat, ya mata rahama, ya yafe mata kuskurenta, ka sa tana kyakkyawan waje. Allah Ubangiji ka bi mata haƙƙinta akan wannan la'antacce tsinannen bawa naka. Allah ka gwada masa ƙarfin ikonka da isarka tun a nan duniya kafin a je lahira. Allah ina roƙonka ka sa wannan labari ya zamo darasi a rayuwarmu. Ya Ubangiji Allah ka sa wasunmu su amfana da abin da muka karanto a cikin wannan labari. Allah ka sa wannan labarin ya kawo canji a wasu gidaje da dama. Allah ka sa wannan labari ya kawo canji a gidan wasu ma'auratan da kuma rayuwar aure. Allah ka sa wannan labari ya kawo canji a rayuwar wasu ma'aurata da kuma wasu al'umma. Allah ka sa wannan labari ya kawo canji a cikin al'umma. Ka sa wannan labari ya zamo alheri ga zaman wasu maƙotaka. Amin summa amin. Bisalam wassalam. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a littafi na gaba, wato aƙidar mu. Sunan labarin namu kenan, aƙidar mu. To me aƙidar nasu? Sai Allah. Shi dai aƙidar mu da shi da mugun maƙoci, waɗannan labarai su ne barka da sallanku. Ni kuma ina jiran barka da sallah na.